Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Jama'a, sallama gare ku, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na musamman. A inda muke tattaunawa da manyan baƙinmu daga matakai daban-daban. A yau da yarda Allah ni Kamaluddin Sani zan jagoranci tattaunawa da babban baƙonmu Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina a zamanin marigayi 'Yar'adua da kuma zamanin gwamna Masari, kana kuma jigo a siyasar jihar Katsina da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Ranka ya daɗe, barka da warhaka.
Barka ka da, assalamu alaikum.
To ranka ya daɗe, bara mu tafi kai tsaye. A kwana-kwanan nan ne jam'iyyar PDP ta ƙaddamar da gagarumin yaƙin neman zaɓe na gwamna da kuma shugaban ƙasa a jihar Katsina. Kuma a wannan gangamin ne aka hangi shugaban jam'iyyar PDP da ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar suka amshe ka tare da lale marhaban da shigowa cikin jam'iyyar PDP. Shin waɗanne dalilai ne, ranka ya daɗe, suka janyo hankalinka ka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar PDP?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Gaskiya ne kamar yadda ka ce, a lokacin wannan taron shine lokacin da aka yi wannan bikin, amma maganar shigar mu PDP ai mun ɗan daɗe a cikinta. Kuma babban abin da ya haifar da wannan shine jam'iyyar da muke ciki a APC, wacce na yi ma shugaba na farko zaɓaɓɓe, kuma muka yi zaɓuɓɓuka har guda biyu na 2015 da 2019 duk a cikinta. Kuma kamar yadda ka ce, na yi aiki a matsayin sakataren gwamnati kusan a ita wannan gwamnatin karo na biyu, na yi 2015 zuwa 2019, sannan kuma 2019 har zuwa 2022 sanda na aje aiki domin tsayawa shiga neman takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC. To ba an yi zaɓe an gama, Allah cikin hukunci shi ya ba da zaɓe sakamako yadda ya ba da, kuma da mu da dukkan magoya ba mu mun yadda mun amince da haka Allah so, don dama shi muka roƙa. Kuma mun yi alkawarin cewa za mu tafiya da jam'iyyar APC tare da ba dukkan goyon baya da haɗin kai ga waɗanda Allah ya sa suke takara, tun daga matsayin shugaban ƙasa, na gwamna, da nan kuma a jihar mu sanatocinmu da 'yan takara majalisar tarayya da na majalisar jiha. Da wannan kuma muka yi alkawari, muka yadda za mu yi, muka bayyana ma duniya ta hanyar 'yan jaridu, kuma muka bayyana ma shi wanda ya ci zaɓen. To amma magana gaskiya, daga nan sai abubuwa, wato tun farko dai kafin ma zaɓen, shi wanda ya tsaya takara tun ana yaƙin neman zaɓe na kujerar, to yake ta maganganu na rashin dattako, na rashin mutuntawa game da mu. Duk da muna gida ɗaya, muna siyasa ɗaya. To amma Allah ya sani mu har aka yi aka gama, ba ma shi ba, duka sauran 'yan takarar takwas da muka yi takarar su, ba wanda muka taɓa wata magana wacce ta shafe shi akan wani abu wanda yake na nuna adawa. To amma duk da an yi haka ɗin an wuce, muka yadda cewa za mu yi tafiya don saboda maganar APC ce, maganar jam'iyyar da muka haifa ce, in ma za mu ce haifa, ko muka aiki cikinta. To amma magana ta gaskiya, sai abubuwa suka yi ta bayyana a zahiri wanda ya nuna banda ma irin maganganu waɗanda ba a daina ba na game da mu ɗin, duk da mun ce za mu goyi baya, aka nuna ƙiyayya ƙarara gare mu da magoya bayanmu. Duk wani abu da za a yi wanda ya shafe mu sai ake yin shi Da nuna rashin wato kyautatawa, ko a magana haka, ko a social media, ko a wurin yaƙin nema haka dai. Kuma duk da mun yi kanda mun nuna cewa ya kamata fa a fahimci gafa abin da ake ciki. To amma sai ta bayyana ƙarara ba mai iya ba da shawara ko mai faɗi a ji wanda zai iya dakatar da wannan. Kuma duk da na san cewa lokacin da ana gab da zaɓe, ana kama ranar zaɓe ko gobe za a yi zaɓe, ya jagoranci mutane sauran 'yan takara guda huɗu, shi na biyar, suka je suka sami mai girma gwamna, suka gaya mashi cewa sun ji raɗe-raɗin an ce ni yake goyon baya. To yana so ya tabbatar ma mai girma gwamna cewa in ma ni na ci primaries, to su ba za su yi ni ba. Sun gaya ma gwamna wannan kuma cikin mutane. To amma kamar da faɗi, wallahi wannan ni bata dame ni ba. Ni a shirye nake in yi tafiyar APC, mutanen mu a shirye muke mu tafiyar APC. To amma sai ta kai ga an nuna ƙarara ba har ma cikin mutanen su suna cewa ai ko da mu ko babu mu za a yi tafiyan nan. Na ɗaya dai, a kira mu taro mu zauna, a ce da ni da shi da ko mai girma gwamna ko jam'iyya, mu zauna a ce to gashi gashi yanzu menene za a yi. Har na bar jam'iyyar APC ba taɓa yi ba.
Ranka daɗe, ba su kira ka kun zauna ba wajen ganin cewa an samu maslaha domin a daidaita a ci gaba da tafiya tare?
Ba kira ba, abinda kawai aka yi, an kira sanda dukkan mu 'yan takara, mu waɗanda suka yi takara da mai girma gwamna da shugabannin jam'iyya da haka dai. Iyaka kawai abinda aka yi wurin magana cewa mutane su yi alkawarin za su ba da goyon baya. To kuma na ce ainihin duk bayanin da zan yi na yi a filin zaɓe, na yi a ofis ɗin da kira 'yan jaridu. Sannan ai ba magana ce ta wai abin nan a gane fa, mutane suka goyi baya, mutane suka bi mu, mutane ne suka sa dukiyarsu da ƙarfinsu da mutuncinsu. Shin ba a tunanin su wa'annan mutanen menene makomarsu? Ai sai a magana da mu a ce to in aka tafi cikin hidiman nan, mu wace rawa za mu taka, ko menene sakamakon in an samu duk gwamnatin duniya ta siyasa ana wannan. Shi lokacin da muka yi takarar camomi na fati da shi 2015, 2014 a 2015, ya fito yana neman takarar chairman, na fito yana neman takarar chairman. Amma shi sanda ma ya zo bai yadda ya janye takarar ba sai da ya gaya mana sharaɗi guda biyu muka ɗauka kuma. Na farko ya ce ya kashe kuɗi sai mun maida mashi, aka maida mashi. Na biyu ya ce idan aka kawo mukami daga national na jihar Katsina na fati shi za a ba. Muka da kuma aka kawo mukamin na welfare secretary aka ba shi. Mu nan ba mu da buƙatar sisin kwaban shi, amma muna da buƙatar a zauna a ce to gwamnatin nan idan aka tafi aka samu, shin mutanen da muka tafi da su menene sakamakon su, menene makomarsu? Na fata ka gane. Duk siyasar da ake a duniya nan haka ake yin ta. Kamar PDP ba mu yadda mun zauna mun za mu sai da muka zauna muka da yarjejeniya da su. In an yi kaza za a yi, an yi kaza za a yi, saboda mutanen da ke tare da kai ba wai kai kaɗai ba ne ba. In dan ni kaɗai ne, ai sun zo sun maganganu da ni. Ni a matsayin ni Mustapha Inuwa amma alƙawura. Na ce ba shi ne magana ba.
Ranka daɗe, a gefe guda 'yan jam'iyyar APC na ganin su ke binka bashi har yanzu a siyasar jihar Katsina.
Da aka yi mi?
Me za ka ce a
Ba da aka yi bashi na mi? In dai maganar jam'iyya ce, ni ne hidima, ni ne chairman na party. Aka yi zaɓe. Ko? Ina chairman na party. Duka ƙuri'un nan aka ci. Aka bani muƙamin sakataren gwamnati, sakataren gwamnati na taɓa yi. Ba gaba na ci ba ni. Kafin jam'iyyar APC, lokacin PDP, lokacin Alhaji Kare Malam Umaru, sannan ma muƙamin yana da daraja da mutunci. Na yi sakataren gwamnati.
Cewa suke siyasar jam'iyyar APC ita ta yi maka komai a jihar Katsina.
Ba gaskiya ba ne ba. APC, ka gane fa, can ba PDP da mu aka kafa ta. Ina fata ka gane.
Me APC ta min? Sakataren gwamnati aka bani, na taɓa yi. Ina so gane, maimaitawa ne, ni ko ba da kiki ba ne ba, ko a makaranta da kiki ka maimaita aji ko?
Ba shakka.
So ka can dai lokacin gwamnatin PDP na General Manager Transport Authority, kuma an bani kuɗi na yi aiki, ina alfahari da abin da na yi. Na yi kantoman ƙaramar hukuma, har gobe ina alfahari da abin da ne, jama'a na godiya da abin kai. Na yi kwamishina na ilimi a lokacin gwamnatin Alhaji Malam Umaru, har gobe mutane na kwatance da wannan lokacin. Sannan na yi sakataren gwamnati. To wannan gwamnati da APC ta zo, abin nan ta bani sakataren gwamnati. To menene riga, menene bashi a ciki? Ka gane fa, ina chairman na jam'iyya zaɓaɓɓe, ni na gudanar da dukkan zaɓuɓɓukan nan. Kuma banda wannan ma, duka sauran zaɓuɓɓuka, by election, sai da muka by election 10 tsakanin 2015, 2019, har ma zuwa dai sanda muka abin nan, sai muka by election ta ko ba wanda muka yi wanda ba mu nasara ba. Saboda haka ai babu wani abu da za a ce wai jam'iyyar APC ta yi mani wanda yake saɓanin wani sabon abu. Sakataren gwamnati ne na taɓa yi, ina fata ka gane. Kuma ba ma roƙa ne ba, ban taɓa ce wani mutum ina son mukami ba. Na ɗauka mun yi gwamnati ne, gwamnatin da aka yi da mu, mu tsaya mu ba da dukkan gudunmuwa da za. Sannan kuma alhamdulillahi har muka gama shekara 7, ina so a gaya mani wani abu ƙwara ɗaya na aiki wanda ya kamata in yi, wanda ya kamata a matsayina na in yi, wanda ko ban yi shi ba, ko ban yi shi yadda ya kamata, ko ban yi sanda ake son a yi shi ba. Guda ɗaya ga mani.
Mai girma Dr. Mustapha Inuwa, jigo ne kai a siyasar tafiyar Katsina. Wannan turka-turkar da ta kunno kai a jam'iyyar APC, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar suna nuni da cewar har yanzu ƙofa a buɗe take, akwai buƙatar a zo a sake zama. Wai shin me yayi zafi ne har yanzu? Akwai yiwuwar a koma baya ko kuma za a ci gaba ne?
Ni ba ku gane ba, wani ya ce ba san APC, yan APC ne suka ce ba su na, musamman shi ɗan takarar gwamna, shi ne ba su buƙatar mu. Bari mu kai misali ƙwara ɗaya. Akwai mutumin da ya goyi bayan mu, kowa ya sani ya goyi bayan mu, kuma ba ma ni ba, hatta shi gan shi mai gidan mai girma gwamna da sauran al'umma sun yi tunanin wannan mutumin za a ɗauka a bashi mataimakin gwamna, Hamza Sule Faskari, wanda yake kwamishina a yanzu. Duk wanda ka sani kusan tunanin mutane kenan. Kuma ko mu tun da mun san ya goyi ba mu, ya duk abin da ya abin namu, idan da an bashi mataimakin gwamnan nan, to da mun san mutanen mu za a ce eh, akwai wani wanda aka ɗauko cikin mu wanda za a tafiya nan da shi, za mu zauna mu jira. Amma dalilin da ma shi ɗan takarar gwamnan ya ba da na yaƙi ya ɗauke shi, ba wai dan bai cancanta ba, ba wai dan bai da mutane ba, ba wai dan yana ganin ba zai taimaka ba, a'a, kawai wai ai dalilin shi ya goyi bayana. Abin da ya faɗi kenan, ya ce ba zai bashi ba don so da ya goyi bayan Mustapha Inuwa. To saboda Allah, idan an ƙi a ba mutumin da ya cancanta, wanda kuma da sun zo suka ga ai uwar bari, ai kaga na daidai sanda ma za su kaddamar da yaƙin neman zaɓen su, matsa suka yi sai sun je lokacin gama, dan shi kadai ke tara mutanen da za su fita kunya. Ina fata ka gane. Kuma dukkan zagayen da suka yi sanda suka fara zagaye ƙananan hukumomi 34, har ta carancin wanda yake ita ce wanda ɗan takara yake ba tara mutane da aka tara Faskar don saboda sun san Hamzan kaɗai ke yin wannan. Amma sun san wannan, amma suka ce kawai don saboda ya goyi bayana ba za a ɗauke shi ba. To saboda Allah, kaga wanda bai goyi bayana kenan, to bare ni. Kuma ka gane, ko sanda suka yi campaign council nasu lokacin nan, ban taɓa cewa na bar APC ba, amma gaba ɗaya babu sunana, babu sunana. Kaga ashe tuntuni su sun nuna ba su san hudda da ni, ba su mu'amala da ni.
Kuma baka bincika ba cewar me isa?
Yau da me zan cika roƙo nake ne? Bayan su suna nuna ba suna, kuna ganin yadda mutane ke zirga-zirgar neman ni dala yanzu a tafiya tare su ko? Yan PDP sun zo, yan Labour Party, yan APC ma, yan da ka san abin da suke, mataimakin shugaban ƙasa ɗan takararsa ya zo hannun gidan. Minista ta zo nan wurin, shi kan shi ɗan takarar tasu na shugaban ƙasa Tinubu sai ya neme ni, mun zauna da shi minti 50.
Shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya na APC ya neme ni mun zauna. Ina so ga waɗanda suka san abin da suka san cewa nasarar jam'iyyar ce a gabansu, su sun san muhimmancin mu, sun san mutuncin mu, sun san darajar mu, sun neme mu. Amma wannan duk magana ce da ake cewa ni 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 ni, za a mun kaza, za a mun kaza, za a mun kaza, ce ba shine ba. Matsalar nan ba wai ta ni Mustapha Inuwa ba ce magana, matsala ce ta al'ummar da muka tafi tare da ita. Kuma a jihar Katsina ne za a yi mulkin nan. Shi idan ni misali ka cire ni can, misali ka ci ka kai ni Abuja, ka ba da matsayi dan in zo na ci APC, al'ummar da muka taho tare su kenan Katsina fa.
To ranka daɗe, 'yan jam'iyyar APC kwana-kwanan nan suna furta kalaman cewa a daidai lokacin da ka sauya sheƙa ka koma jam'iyyar PDP, kai kaɗai ne ɗaya tilo ka koma. A don haka a ɓangaren su ba su da wani haufi. Me za ka ce a dangane da wannan bayanan da suke fitarwa?
Gaskiya ne. To ni abubuwa guda biyu nake so ce. Na farko dai, ai zaɓe za a yi ko? Zaɓe za a yi. To za a jira a gani yadda zaɓen zai kasance, a ga in ni kaɗai ɗin na shigo. Kuma ai ban sani ko kana nan garin sanda mataimakin wannan ɗan takarar shugaban ƙasar PDP ya zo nan wurin.
Alhaji Atiku Abubakar.
To kila ne kaɗai ɗin ne a stadium, ni kaɗai na je na tarbe shi. Kuma ina so mutane su gane wannan duk shi ke nuna irin halin da aka ce su musamman su 'yan ɗan takarar da makarabar sun jefa APC ciki. Kowa ganin ya suke bai da muhimmanci, bai da mutunci, bai da kima, su kaɗai ke da ita. Ina fata ka gane. In ma ni kaɗai na shigo jam'iyyar kamar yadda suke cewa, ai a jira zaɓe zai zo. Ni ban so in ce mutane wai haka ne ko ba haka ba ne ba, amma Bahaushe na cewa in mai faɗan magana wawa ne, ai majiyinta ba wawa ba ne ba. Kuma a ɗauki ma ka ɗauki tarihi can baya na rayuwar duniya kuma menene, ai da abin da ka sani aka tafo da shi a lokacin da za ga cewa ai yana farawa ne misali da mutane ƙalilan, ima haka ne ko? Ɗauki shiga tarihin musulunci, ɗauki da kanta gwagwarmayar siyasa ko ma shiri ce, kuma abin da duk yake zahiri ai cin zaɓe ko? To a jira a gani.
A daidai lokacin da jam'iyyar APC take fama da rikicin cikin gida, sun bayyana cewa ita kanta jam'iyyar PDP a jihar ana nan ana ci gaba da turka-turka, musamman ma wajen shugabancin jam'iyyar, wanda kawowa yanzu a kotu ba ta sahale ba ko kuma ba a tabbatar da wanda zai je ba. Suna nuni da cewa idan har ka yi tsallen baɗake ka bar waccan tafiyar, to wannan ɗin ma akwai matsala a ciki. Me za ka ce a dangane
Jam'iyya PDP Kano ko Katsina kake ne?
jam'iyyar PDP ta jihar Katsina?
Ta jihar Katsina, ok. To ai ka gane, a yanzu dai muna da shugaba, ko ba inda kotu ta ce mashi ba shine shugaba ba. Kuma kana gani sanda mataimaki, sanda ɗan takarar shugaban ƙasa ya zo, wannan shugaba na PDP shi ya je a matsayin shi na shugaba, shi dukkan abin ke kuma ko yanzu ko da yaushe shi muke hidima. Wato magana wai rigima ta siyasa ko ma wata irin abu na rayuwa, ai mafi yawa abin da ke duk siyasa da ba a ganin alamun nasara cikinta, ba ganin rigima cikinta, babu. Amma wannan alaman cewa siyasar nan, jam'iyyar nan ita ke da nasara, shi yasa mutane suke ganin waɗanda ba su son hakan ko da a cikin jam'iyyar ko kuma daga wajen jam'iyya su ƙoƙari su abu na. Amma mu abin da muka sani, shari'a bata hana chairman ɗin mai cigaba da matsayin chairman ba, da shi muke hidima. Kuma shari'a na ɗaga ta ne sai 16 ga watan Januwari za a ci gaba da yi. So wannan ba wani bakon abu ne ba, harkar shari'a, siyasa, harkar rigima a siyasa ta kowace jam'iyya na iya samun irin wannan kuma a ko'ina. Kuma kana nufin sauran jam'iyyu ba su rigima ne na a cikin gida? Wannan ba bakon abu ne ba na Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Amma ina tabbatar maka da yadda Allah, wannan rigima ba za ta hana mu hidimar da muke ba ta kamfen, ba za ta hana mu hidimar da za mu ba ta zaɓe. Kuma da yadda Allah, Ba za ta zama mana matsala ba a wajen cin zaɓe.
Ranka ya daɗe, ya kake ganin tasirin jam'iyyar PDP a jihar Katsina a shekara ta 2023?
Ai da Allah magana shi kawai ta lokaci. Na tabbatar maka PDP da Allah ita za ta cinye zaɓen dukkan da za a yi a Katsina. Gashi na kara na gani ba gani abin suke fara a yaƙin neman zaɓen da ake. Ai kana gani wanda mutane suke. Saboda ka wannan ai kusan magana ce ma kawai a dai jira lokaci. Magana PDP a ba magana Katsina ba, magana Najeriya ce Allah. Duk inda ka zagaya ka je gani. Ba na sai in ma ce wuri kaza wuri kaza, amma kuna gani abin da ke faruwa. Ba wani abu ne wanda yake na kirkira, abu ne na zahiri na ya bayyana. Ana mutane suna faɗa a gaban waɗanda suke abin da cewa ba su jam'iyyar APC, jam'iyyar PDP, har ma ta kai ga suna jin tsoron su ce Najeriya sai wa duk inda aka faɗa ga Najeriya sai ce sai Atiku. In an faɗi gwamna sai su faɗi gwamnan PDP, in an ce APC a ce ba ma yi. Ita ake faɗi duk ko'ina a ƙasar nan.
Ranka ya daɗe, bara mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraro, idan kuna bibiyan mu kai tsaye, muna tare da babban bako Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, jigo a siyasar tafiyar PDP a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Sai ku dakace mu.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Sunana Gazali Abdu Tasawa, wakilin tashar Tambarin Hausa a jamhuriyar Nijar. Masu kalmar sauraron mu, ina muku fatan alheri da fatan za ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
To barkanmu da dawowa. Ranka ya daɗe, kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci, ka koro bayanai a dangane da batun rikici ko kuma sokaka tatsi da yake gudana a jam'iyyar PDP. Bara mu sake dawowa siyasar jihar Katsina. Ya kuke kallon kamun ludayin gwamnatin mulkin jam'iyyar APC a Katsina?
Ta a yanzu an wuce maganar kamun ludayi, sai dai su ɗin kwano. Tunda ai mulkin da aka tafo shekara 8 za ana maganar saura wata 5, kaga ai maganar kamun ludayi an wuce nan wurin. Kuma gwamnatin na tun daga farkon ta har ya zuwa watanni 7 da suka wuce ina cikinta. Saboda haka irin abubuwan da aka yi da dama zai kasance da na sani ko da ni aka yi ko da shawara ta aka yi ko wannan. Saboda ai yanzu dai sai dai magana cewa mulki ya zo ƙarshe, mai fatan watannin da suka rage a gama lafiya. Amma kama ludayi an wuce nan wurin yanzu.
To bara mu dawo wajen ɗan takararku na kujerar gwamnan jihar Katsina. Shin waɗanne irin siffofi ne kuka gani? Shin wace irin cancanta ce kuka gani a tattare da shi aka sa shi a gaba?
Yau ya ce ma cancanta aka bi. Kowa ga abin da ya faru, kuɗi aka ba da. Ana ba delegate miliyan 1 suka je ƙuri'a. Har aka je, har aka yi ƙuri'a, har aka yi loka gama 31, ni ke leading a wajen zaɓe da ƙuri'a 16. Saura rage loka gama uku aka mashi, aka je aka ɗebo kuɗi, kowane delegate ɗin rage miliyan 1 da aka ba su. A wannan cancanta ba wannan cancanta ba ce ba. Maganar cancanta ma kwata-kwata ba ta cikin wannan. Kuma shi yasa muke tausaya ma al'ummar jihar Katsina bisa ga irin halin da muka samu kanmu. Amma wannan magana cancanta kai ka san babu ita.
Idan muka dawo siyasar ƙasa, Alhaji Atiku Abubakar shine ɗan takara a jam'iyyar PDP.
Gaskiya ne.
Waɗanne dalilai ne kuke gani Alhaji Atiku Abubakar ya cancanta, kuma lallai akwai buƙatar al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya a ce sun sa shi gaba wajen ganin cewa an kai gaci?
Wato shi duk tsari na al'amarin tafiya na jama'a, musamman abin da ya shafi mulki, babban abin da ya kamata a fara la'akari da farko shine gogewa. Wato abin da bature ke iya cewa ke ce maka experience. Ba lallai ilimi na takarda ba ma, ilimi na takarda zai taimaka ƙwarai da gaske, amma ba shi ne muhimmi ba. Yau da gobe ita ce muhimmi.
Atiku Abubakar dai bayan can ya yi aikin gwamnati, ya bari, ba abin da ya shiga sai hidimar siyasa da kasuwanci, wanda kuma dama suke tafiya da al'amura na al'umma a duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba kawai. Kuma a cikin abubuwan da ya yi mataimakin shugaban ƙasa tsawon shekara 8, kuma an ga irin rawar da aka taka a wannan lokacin gwamnatin da suka yi. Sannan tun daga lokacin bai bar hidimar siyasa ba har yanzu. Saboda kusan duk wani abu da ya shafi matsala ta rayuwa ta Najeriya, Atiku Abubakar babu abin da ke bako a wurin shi. Kuma bai ka an tattauna, an yi dukkan abin da ake yi domin a tunanin ɓangare kaza menene matsalar, me za a samu mafita, ɓangare kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza. Saboda haka shi gogaggen ɗan siyasa ne, kuma yana tare da 'yan siyasa waɗanda kuma za su iya taimaka mashi a matsayin mataimakan shi, a matsayin masu ba shawara a yanda za a fuskanci ƙalubalen da yake fuskantar Najeriya. Kuma yana da gogewa ta yau da kullum ta sanin mulkin, wanda dai kai shi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8, kaga ai magana a ce ka san ma me ake ciki, wanda an wuce wannan horon. Kuma haka yana da hudodi da ƙasashen duniya daban-daban waɗanda zai iya amfani da wannan damar ya samo ma jihar Najeriya da samo ma Najeriya abubuwan da zai iya taimaka mata ƙwarai da gaske domin warware matsalolin da muke ciki. Kowa ya sani, duk ɗan Najeriya ya sani, Najeriya ba mu da dalilin samun kanmu a cikin halin da muka samu kanmu in ban da matsala ta shugabanci. Ba mu da dalilin da shiga yanayin da muke ciki in ban da wannan matsala. Don so duk abin da Allah yake ma ƙasa domin ta zama ta bunƙasa, ta ci gaba, ta zama irin abin da ya kamata zama, ba wanda ba a ma Najeriya ba. Allah ya ba mu arzikin jama'a, ya ba mu arzikin ƙasa, ya ba mu yanayi daban-daban wanda za ka iya dukkan abin da za ka iya yi domin amfanin jama'a, musamman abin da ya shafi abubuwan noma da kiwo. Ya ba mu ma'adinai musamman na ƙasa, ya ba mu kuma abubuwa waɗanda suke duniya tana buƙatar su, tana amfani da su, waɗanda kuma ana yin su a nan Najeriya. Kuma sannan yawan mu ma ya isa ya zama mana kasuwar da ake nema ga kan dukkan wani wanda zai yi wani abu na kasuwanci. Muna maƙwabtaka da ƙasashe waɗanda ba su kai mu arziki ba, waɗanda da muna iya amfani da dama arzikin mai kasance waɗannan ƙasashen su kasance kasuwanni ne namu inda za su ringa sayen kayayyakin mu suna amfani da su, ba ma sai mun je wata duniya can can nesa ba. Da tuni Najeriya, ƙasashen da kake gani muna zuwa yanzu ko karatu ko neman lafiya ko neman abubuwa na more rayuwa, wallahi ba su isa su kai su bai kamata a ce muke zuwa wannan ƙasashen ba.
Ranka daɗe, wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu cewar wala jam'iyyar PDP ko jam'iyyar APC ko ma wace jam'iyya ce, za ka ga wancan ya yi tsalle ya faɗa waccan, wancan ya yi tsalle ya faɗa waccan. Ranka daɗe, idan Allah ya ba ku dama, wani abu ne za ku zo da shi wanda ya sha bamban da abin da jam'iyyar APC ta zo da shi ko kuma ta aiwatar a Najeriya?
To, babban abin da yake dai muhimmi a ƙasar nan shine ya kasance akwai ɗa'a ta tafiyar da al'amura duka na rayuwa, tun daga na kai a matsayin kai kanka da na gwamnati. Mafi yawan matsalar mu a nan ƙasar, maganar gaskiya, ita ce rashin ɗa'a, wato abin da ke cewa discipline. Ko cin hanci da kake gani da rashawa da yayi katutu, wannan ne tushen shi. In kana babba a ofis, kana da ɗa'a, kana da kishi, kana da wannan self discipline, wala ba ka iya cin hanci. Don ka san ba ka iya shi kai kaɗai, sai ka haɗa baki da na ƙasa da kai. Ina fata ka gane. Duk ƙasashen da ke ganin wanza muna sha'awa, in ka kula za ga ba abin da yake tafiya da al'umma irin suna da tsari, suna bin abubuwa bisa kan tsari. A yi abu akan yanda komi a ɗora shi akan hurumin shi. A yi ma al'umma adalci.
To shi ne zai hana ma tunanin sai ka ce sai ɗan garin ka samu mukami ko sai ɗan yaren ka samu mukami. In dai akwai adalci, dukiyar jama'a a yi amfani da ita domin jama'a, kuma a yi amfani da ita abin da suke da buƙata wanda shine zai taimake su. Ba ka je ka ɗauki dukiyar jama'a kawai ka ƙata gina wani abu mara dalili gangarme ba don kawai kana so ka ce ka yi gini ba. Me jama'a ke buƙata, menene matsalarsu a lokacin? Babban abin da mu a nan ƙasan ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, ai ka san shine dai maganar ilimi. Dama an ce in kana so ka kashe ƙasa, ba bom za ka jefa mata ba, ka lalata iliminsu. To tsarin mamu na ilimi a ƙasar nan bai da wani tasiri ga rayuwa ta al'umma. Abinda kawai aka sani ilimi, kai wanda karatu za ka je a baka aiki na gwamnati. Aikin nan ko babu shi bai samuwa, ko ba ma iya ba kowa aiki.
Ranka daɗe, bara mu dawo jihar Katsina. Jihar Katsina jiha ce wacce tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fuskanci matsalar tsaro, musamman ma
Suke ma fuskanta, ai ba wasan suke fuskanta.
ƙwarai da gaske, musamman ma 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. Ka gamsu da irin rawar da wannan gwamnati mai ci ta yi wajen ganin cewa an daƙile wannan matsalar a jihar Katsina?
To in ka ce gwamnati masu ikanin ta jiha ko ta tarayya ko ita gwamnatin jiha?
Ta jiha.
To gwamnatin jiha gaskiya ba ta da wata rawar da take iya yi wai domin ta tabbatar da ta dakatar da tsaro ita kadai, don ba ta da hukunci akan jami'an tsaro gaba ɗayansu. Abin da kawai gwamnatin jiha take iya ma jami'an tsaro, ta ba su tallafi domin su yi aikin da ya kamata su yi. Maganar gaskiya, ko sanda ina gwamnati na faɗi, wurin taro na faɗi, a vila ma na je taro a gaban dukkan jami'an tsaron na faɗi, hanyar da ake bi ba yanda za a yi a kawo maganin nan, a kawo ƙarshen wannan abun haka. Ko mun gaya musu ba ɗaya ba biyu ba, har ma ta kai ga wasu daga cikinsu ransu bai daɗi ba, su daɗin abu da kuma na nuna wasu wallahi ba ni da kaico magana da faɗi, ko zan iya faɗi da ko ina zan kuma ci gaba da faɗi. Jami'an tsaron nan ba su ɗauka hanyar da ya kamata. Look, duka in ka shiga dajin nan daga sama kana ganin kowa a ƙasa. Ba na daji ba ne wanda yake da wani rukuki ko da wani abu da yake da wahala gani. Ni na hau jirgi na gani jirgin sojoji, na ga za ka ga mace tana daka, za ka ga sanuwa tana biya, za ka ga mutum kan babu, za ka abun nan. Ina ba ta ka gane. Kaga ashe ba daji ne mai wahala a shiga ba. Me yasa mutanen ba su shiga? Shi yasa har yanzu baka da inda zaka ji an ce yau a wani aiki da jami'an tsaro suka yi sun kashe ko sun kama wani ƙazungumin ɗan ta'adda. In har ka ji an kashe wani, to sai dai ya junan su in suka yi faɗa. Yanzu haka in ka shiga za ka duba akwai mutane da ke musu bayani, kuma su duba akwai da za su ga gidajensu, za su ga inda suke abu nan. Amma duk jiragen nan da ke yawo suna kare kaina, sai ma ka ji an ce sun jefa mun a cikin mutane bayan Allah waɗanda ba su ji ba su gani ba. A shiga dajin na ba su shiga daji, magana ta gaskiya. Iyakansu kilomita 1, kilomita 2 bakin kwalta. Mun faɗo nan ba ɗaya, kuma sannan mun ce ba yanda za a yi in dai ba an ce a yi abin nan gaba ɗaya ba. A fito daga Zamfara, a fito daga Katsina, a fito daga dajin Kaduna, a fito a yi musu ƙofar rago na ƙasa na yi na sama na yi. Maganar nan mun faɗi da hannun gaji. Har ce mana aka an kawo jirage waɗanda suke aiki har da daddare, amma yanzu ba abin da aka yi. Kuma ina jin ba da daɗewa ba, ai kamar wata 1 ko 2 da suka wuce, mai girma shugaban ƙasa faɗa ce zuwa ƙarshen wannan shekarar, wato Disamba, za a kawo ƙarshen wannan ta'adda, ya faɗa. Amma sauran kwana nawa Disamba ɗin? Yau 20 da nawa ga wata, 3 ne ko da 4? Sauran kwana 6. Amma ko jiya an kwashe mutane daga kasuwar Batsari za su tafi ƙauyukansu a nan wani gari Kimfau, ƙasar Safana, an kwashe mata motoci 2 ko 3 an shiga daji da su. Kullum ne. Saboda maganar gaskiya, ita gwamnatin jiha iyakarta ta ba su kuɗaɗen da suke buƙata domin hidimunsu, amma a zahiri ba ta da iko a kan jami'an tsaro, ba ta iya ce musu ku shiga can ko can, in ma sun baɗi sai sun nemi izini. Saboda matsalar nan tana gwamnatin tarayya da kuma jami'an tsaro. Kuma Allah kamar ga duk wanda ka sani ba wanda ni dai bakina da nashi ban gaya ma wannan matsalar ba.
Lokacin da muna
Ranka daɗe, mu komo siyasar jihar Katsina. A daidai lokacin da guguwar siyasa ke ci gaba da tunnuƙewa, 'yan jam'iyyar APC suna ganin ba wai ku da kuka koma jam'iyyar PDP ba, da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar PDP ne suke tururuwa suke komawa jam'iyyar APC.
A ina aka yi? A faɗi A faɗi wani wuri guda guda ɗaya inda aka ci wannan ɗan jam'iyyar PDP ya kuma APC.
Abin da suke cewa kenan.
To ai kai me a APC yanzu? Bari in gama gaskiya, abin da ma yake a zahiri, hatta waɗanda ake gani yanzu ana wannan zagaye-zagayen da su, ina tabbatar maka kashi 60% nasu ba su tare da APC. Akwai 'yan abubuwan da suke jira ne, wasu jami'an gwamnati ne, wasu 'yan kwangila ne, suna da basussukan da suke bi haka dai. Amma ina tabbatar maka a zahiri, to ba ganin taron kaga in an kira taron su ke zuwa da gayyarsu su yi kansu magana su yi gaba. Mutane ba su zuwa. Wanda ma suke ce musu suke ba sa yi, ba a yi, ba ma so, ba a yi, ko kuwa? To sai mutum zai bar PDP inda ba ya zautu ba kan shi ya kwance a ce ba wata jami'a kuma APC. To yan APC masu san ainihin wani yake a cikin APC da aka
Ranka daɗe, ya kake kallon tasirin karɓar gwamnati daga hannun jam'iyyar da take kan dawo, musamman ma wannan ya yi ƙaurin suna a ƙasashe masu tasowa, karɓar gwamnati?
Yau nawa aka yi? Ko kwanan da ba yi ba, Osun ba karɓi gwamnati ba hannun jam'iyyar PDP? A ai ba bakon abu ne ba wannan. Kuma ita kanta gwamnatin APC ba hannun gwamnati ta karɓi jam'iyyar ba. Lokacin ta karɓi gwamnatin 2015, APC tana da ko kansula ne duka Najeriya.
To ranka daɗe, shi shugaba mai ci a yanzu, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ɗan asalin jihar Katsina ne.
Gaskiya ne.
Kuma ɗan takararsu Sanata Bola Ahmed Tinubu shi yake marawa baya. Ba ka ganin wannan zai tasiri a jihar Katsina wajen ganin cewar jam'iyyarsu ta APC ta kai ga gaci?
To ka jira ka yi 2019, ka bincika ka ji ward ɗin da take ta shugaban ƙasan, waye ci zaɓe a wurin 2019? Wace jam'iyya ce akwai ta ci zaɓen ward ɗin? Ward ɗin da shi ainihin shugaban ƙasan yake. Kai mutane fa yanzu magana gaskiya ba wannan ne magana ba. Mutane sun san halin da suke ciki, sun san yanayin da suke ciki. Saboda ba magana wai wane ne wane ne ba. Kuma ai wannan tuni an wuce wannan tsarin, tuni an wuce wannan. In dai APC za ta zo ba ta da kansila ko ɗaya duk Najeriya cikin lokacin gama 774, ba ta da gwamna ko ɗaya cikin gwamnati 36, ba ta da sanata ɗaya cikin sanatoci 109, ba ta da member House of Representatives ɗaya cikin waɗanda suke 360, ba ta da ɗan majalisa ɗaya a cikin 'yan majalisar da ke Najeriya. A yi zaɓe, ta ci zaɓe, ta ci shugaban ƙasa, ta ci jihohi. So kuma sai ka zaton cewa PDP wacce ta taɓa mulki shekara 16 a nan, kuma ta ban mulki lokacin ta ban mulki a ƙasar take. A lokacin kai kana da abin da nawa kake sayan buhun shinkafa lokacin da PDP ta ban mulki? 7,000. Yanzu nawa kake sayan shi? 33,000. To kamar roƙi Allah a maida ka can wancan lokacin kawai a tsaya nan, bai maka ba? Nawa kake sayan litan mai a lokacin nan?
Za ku dawo da 'yan Najeriya kuɗin da suke siya a wancan lokacin?
In Allah da za a fito da tsarin da fatan mu ma ai a yi ƙasa da can, a yi ƙasa da can.
Kwana-kwanan nan gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara fito da wasu manufofi waɗanda ake ganin tamkar bita da ƙulli ne ga wasu daga cikin 'yan siyasa a tarayyar Najeriya. Batun fasalta kuɗi, batun taƙaita kuɗi, ya kake kallon waɗannan manufofin da
Domin bi ta ƙulla a ciki? In mutane suna amfani suna tunanin sun ɗebi kuɗi na gwamnati su zo su sayi ƙuri'u. To mun gani a nan, magani aka a nan a kan idanunmu aka sayi ƙuri'a ɗaya ta mutum ɗaya miliyan 1 1, miliyan 1 1 1 aka sayi ƙuri'u. Ka gane? To in wannan ake so, in gwamnati ta yi domin ta hana wannan, ta yi daidai. Don saboda ai babu dalilin za a ce a zo amfani da kuɗi Kuɗin da ya kamata a ce an ma jama'a hidima, an ma jama'a abubuwa, an samu sauƙi, a ce an tara su ne domin kawai a zo a sayi ƙuri'a. So wannan matakin da gwamnati ɗauka ya daidai in wannan ne manufa. In kuma tunda akwai kamar yadda su suke faɗi ba ita ce manufa, manufa ne domin a inganta tattalin arziki, domin a ka dawo tsaiko ga al'amuran 'yan bandit ɗin da sauransu, ko ma menene manufa, fatan mu dai ta zama alheri ga Najeriya.
Wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Katsina?
Su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi jam'iyyar PDP, ita ce mafita gare su, kuma da fatan a yi dukkan hidimar da za a yi lafiya a ƙare lafiya. Kada abin da zai zama fitina, kada zai zama abin da kada a biye shi mai tsokala, ana ta yi iri, ana tsangwaman mutane, ana ma wasu ma'aikata transfer, ana kiransu, ana tilasta ma malaman makaranta su sayi zannuwa su je su yi layi su ce suna jam'iyyar APC. Duk wannan mun gaya musu ba shi ne ba. Kuma in ka tilasta mu, bature na cewa kana iya tilasta ma doki ya je rafi, za ka tilasta mashi ya sha ruwa ne? Dan ka tilasta mutum yana ganin yana malamin makaranta ko ma ma'aikacin local government ko ma'aikacin gwamnati, ka tilasta shi ya ce yana goyon bayan wane, shi ranar zaɓe za ka bi shi ka ce dole sai wannan ne? Kuma sannan mutane da ake zuwa ana karɓar katin za su a ɗaukar na ba ka wannan duk yana nuna fa cewa mutanen nan sun fahimci ba su iya cin zaɓe ne ba, sai an biyo ta hanyar magudi, sai da hanyar ojoro, sai an biyo ta hanyar dugo. Me ya kai ake ɗaukar katuttukan mutane, ana ɗaukar lambobin su da alƙawarin cewa za a wasu tallafi, amma sai sun kawo katin zaɓe? Saboda me? Yadda ake ƙoƙari a tsaftace zaɓen nan, a bar jama'a su zaɓi abin da suke so, shine za a zaɓi shugabanni na kirki, shine za su ce a jama'a ne suka zaɓi, a bari a zaɓen nan haka mana. Wannan shine. So jama'a su kiyaye mu dukkan wani abu da za a yi ko na tsangwama ko na kwaɗaitarwa wanda zai nemi ya canja musu ra'ayi akan abin da suke. Wannan kowa dai ya san halin da al'umma suke ciki. Saboda haka kamar yadda shi shugaban ƙasa yake faɗi a kudu ce ai jiki magai ko to ya kamata wannan.
Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a, duka-duka da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman, a inda muka tattauna muhimman al'amura kama daga harkokin siyasa, harkokin tsaro da harkokin da ya shafi al'ummar jihar Katsina da Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar kana kuma jigo a jam'iyyar PDP a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin tarayyar Najeriya. Ɗan kai daɗe, tashar Tambari tana matuƙar godiya da ka samu zarafi ka tattauna da ita.
To ni ma na gode ƙwarai da gaske.
A madadin Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, ni Kamaluddin Sani Shawai da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.